بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na Juma'a, 9 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan uku 2023 miladiya. A tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan wata na Ramadana mai albarka, muna da cikin Suratul Baqara har yanzu, kuma muna nan kan kissar Banu Isra'ila da abin da suke tattaunawa. Idan Allah ya saukar da faɗinsa ga annabawansa, Banu Isra'ila sai sun yi raddi, sai sun nemi wani abun da ba shi kenan ba, inda za mu tashi kan aya ta 90 daidai. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده.
Na'am.
فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: bi'sa mashtaru bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunazzala Allah min fadlihi ala man yasha min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab walil kafirin adhabun muhin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: bi'sa mashtaru bihi anfusahum, tir da abinda suka siyar da kayansu saboda shi, ma'ana suka karɓi duniya, suka karɓi dan wani kuɗi saboda wato abun duniya. An yakfuru bima anzalallahu baghyan, ma'ana suka karɓa, suka kafircewa Allah subhanahu wata'ala, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, ma'ana sun butulcewa abin da lillahi izzatu ya saukar a gare su, baghyan, suna masu zaluntar kansu, ko kace suna masu ta'addanci, ko kace suna masu ƙetare iyaka, ko kace suna masu jahiltar kansu. An yunazzala Allahu min fadli, ya kusata Allah ya ki saukar da falalarsa gare su. To alaman ya sha'u min ibadi, ko kuma Allah madaukakin sarki ya ki saukar da falalarsa ga wanda ya so daga bayinsa. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka komo da fushi akan fushi, ma'ana ga fushin kin yin wato imani da Allah, ga fushi na kin saukar ni'imar Allah gare su, sannan ga fushi kuma na wato ainihin azabar da za su ji tarar a ranar gobe alkiyama. Allah ya ce: walil kafirina, ga kafirai akwai azabun muhin, akwai azaba ta wulakanci. Azabar da kafirai za su tabbata, za su wato ainihin je su tarar, shine za su je su tarar da azaba ta wulakanci, shine abin da Allah madaukakin sarki ya musu tanadi. Kuma wannan azaba ta Allah madaukakin sarki azaba ce wacce take matabbaciya, azaba ce wacce take tabbas babu kokonto a cikin samuwarta. To shine idan ka kalli wannan aya, abin da su kafirai ma'ana suka siya, ma'ana suka siyar, aka ba su wato ainihin dan kuɗi dan duniya akan abin da za su samu nan dan wani abu, to sai suka siyar da dukkan wani lamari, suka jirkita abin da Allah ya saukar a cikin littafinsa na Attaura, to sai suka kafircewa Allah. To Allah madaukakin sarki yake cewa: bima anzalallahu min alquran, na daga abin da Allah ya saukar a gare su na Alqur'ani, baghyan, ai hasadan, suna masu hasada akan Allah ya saukar da ni'imar Alqur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah yake cewa akan wannan, idan ka ce hasadan ala an yunazzala Allahu bitakfifi wa tashridi min fadlihi alwahyu ala man yasha, ma'ana suna masu hasada akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar na ni'imarsa da falalarsa, shikenan Allah ba zai saukar da falalarsa akan wani ba, sai su su yi kyashi, su yi bakin ciki. Ma'ana kenan, ma'ana suna kyashi, Suna bakin ciki dan me Allah zai saukar da Alƙur'ani ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To a bisa wannan ne Allah madaukakin sarki ke cewa to tir bi'isa, tir da duk abin nan da suka yi na sai da kansu da karɓar abin da yake na dan wato ainihin a jin daɗin duniya wanda yake ɗan kaɗan. To suna masu baƙin ciki akan abin da Allah ya saukar, ya ga dama ya saukar na ni'ima da falalarsa ga wanda ya so min ibadihi, daga bayinsa. Fa ba'u ay raja'u, sai suka dawo, bi ghadabin, da fushi, min Allah, daga Allah, bi kufrihim, saboda kafircewarsu, bima anzalallahu, na daga abin da Allah ya saukar. Watan kiyar litta'azim, mana inkari ne domin wato tabbatarwa da girmamawa, ala ghadabin, a bisa wani fushi na wato ainihin fushin Allah subhanahu wata'ala ya tabbata a gare su na daga kafircewa a taura da suke. Wal kafirina, Allah ya da tabbatar mana cewar su fa kafiran nan, su kafiran nan Allah ya tabbatar mana cewar azabun muhin, suna da azaba su ihanati, azaba ta wulakantarwa, haka za su tabbata cikinta. Allah ka tsare mu, Allah ka iya mana. Wannan wato ana magana ne da kafirai, su ne wato Yahudawa na Makka. To me Allah ya ce?
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا.
Na.
قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh akadna mithaqakum wa rafa na'am wa idha qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin. Allah yake gaya mana, yake cewa wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah, idan aka ce da su ku yi imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mun yi imani da abin da aka saukar gare mu, wa yakfuruna bima wara'ahu, amma duk abin da yake waya haka ba za mu yi imani ba, mun butulce, ba za mu bi shi ba, za mu ba attaura, amma ƙur'anin nan naku ba za mu ba. Suke faɗe, suke cewa wato wa yakfuruna bima wara'ahu, suna butulcewa su kafirce da abin da yake waye attaura, bayan attauran ma sun kibinta. Wa huwa alhaqu, alhali shi alqur'anin nan gaskiya ne, musaddiqan lima ma'ahum, yana mai gasgatawa da abin da yake tare da su. Kul, ka faɗa gare su, falima taqtuluna anbiya Allahi, to dan me suke kashe annabawan Allah? To ga tambaya Allah ya jefa musu, min qablu, tun gabanin a saukar da Qur'anin, in kuntum mu'minina, in har sun ce su mu'minai ne, sun yi imani da attaurar ma. To Allah ya jefa musu tambaya, shin za su iya amsa wannan tambaya, ko za su zo da abin da ake tuhuma su, ko tabbas din sun yi imani? A ƙarya ne. Malam ya kawo yake cewa ai abin da aka saukar a gare su na daga attaura, wato suke cewa ai sun yi imani da ita, to Allah ya zarge su akan ba su yi imani ba. To me Allah ya ce?
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah ya ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati thumma takhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Allah ya ce wa laqad ja'akum Musa, haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku, bil bayyinati, da wato ainihin ayoyi wanda suke mabayyana a bayyane, sun matakattumul igila, sannan sai kuka riki dan maraki a mazaunin mai abin bauta, min ba'dihi, a bayan Annabi Musa, kawai daga ya tafi gani da Ubangiji sai kuka canza ko koma bautar dan maraki, wai kuma sunan kun yi imani, kuna kiran kanku masu imani, wa antum zalimun, alhali kuna masu zaluntar kanku. To a nan gurin kaga kalmar zalunci a nan ta bayyana gare su, kuma malamai suka ce zalin kalmar zul kala biyu ce. Akwai kalmar zul wacce take babba, Akwai kalmar zulm wacce take karama. Kalmar zulm wacce take babba ita ce wato ainihin da Allah subhanahu wataala yake faɗa a bisa haƙƙin kafirai lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da ayarsa cewar dukkanin azzalumai Allah subhanahu wataala zai tuhume su kuma wuta ce makomarsu. Sai hankalin sahabbai ya tashi cewar waye bai zalunci kansa ba? To sai Allah ya ce a'a, ai ba abin da ba ku gane ba, ai kun manta karatun ne. Ku koma faɗin Allah subhanahu wataala da yake ba da labarin Luqmanul Hakimi da yake cewa inna shirka la zulmun azim. Zalunci shine wato shirka wacce take shine zalunci mai girma, ma'ana shirka shine zalunci mai girma. Ma'ana duk mutumin da ya shirka ya zalunci kansa. Amma wanda yake mafi kankantar zalunci shine abin da yake waye haka tsakanin ni da kai, ko in zalunci kaina ko in zalunce ka, Allah ka tsare. To wannan kenan. To su sun zalunci kansu a bisa wannan nassi na Allah subhanahu wataala. Allah yake faɗa mana wannan a lokacin da Annabi Musa ya zo da mu'ujizozinsa, shine bayyana ce mu'ujizozi, kal'asa, kamar wato sandarsa da yake kaɗo wato to abin da yake na ganyen bishiya ya kula da dabbobinsa, da kuma sandarsa ya ajiye ta koma macijiya, sannan kuma da ita da ruwa, ruwa ya tsage. Wannan sandar Annabi Musa kenan, su ne yana daga cikin bayyana ce. Sannan kuma a dai cikin akwai waliyaddi, wato hannun Annabi Musa, idan ya haka ya sa shi a hamatarsa, idan ya ciro shi sai ga yana wani walƙiya, yana wani haske. Allah yake gaya masa, yake cewa ya sanya hannunsa a cikin hamatarsa, takhruju baida'a, zai fitar da shi yana mai wani haske, yana fari. Hannun Annabi Musa kenan. Wannan duk mu'jiza ce. Gashi malaika ke cewa falaqil bahari, da kuma wato tsaga ruwa da Annabi Musa yi. Da Annabi Musa ya daki ruwa da sandarsa, sai gashi ta tsage, sai gashi Annabi Musa da jama'arsa sun wuce. Allah ya tseratar da su daga kaidin Fir'auna da mutanensa. To amma waɗannan fa mutanen ne wanda Allah ya tseratar, su ne suka koma bautar ɗan marakin can, ba wai wasu ne daban ba, a'a, su ɗin da Allah ya tseratar ne. To malam a cikin hadisi kuma ya zo kamar yadda yake abin da Allah ya bawa Annabi Musa na daga ayoyin nan, idan ka koma cikin Suratul Isra'i ya zo cewar wahiyar asa, kamar yadda muka faɗa, akwai sanda da kuma waliyaddi da hannu, waddama da jini. Kawai idan ka je ɗiban ruwa za ka sha, sai ka ga ya zama jini, ko kuma koginsu. Wata rana Fir'auna ya shiga cikin swimming pool zai yi wanka, kawai sai wannan ruwan ya koma jini. To duka ruwan garin ya koma jini, to wa zai zo da wani ruwan? Babu. Shi samu ma Allah ya gargade mu, yake cewa a can ƙarshen suratu Tabarako, yake cewa wa man ya'tikum bima'in ma'in, ko wane ne wanda zai zo muku da wannan ruwa idan aka ɗauke ruwa? Sai malamai suka ce sai a ce Allahu rabbul alamin, Allah Ubangiji shine zai zo da wannan ruwa dan girmamawa ga Ubangiji. To su ruwan sai koma jini, wal jarada, da abin da yake na fari, kawai sai a ga fari yiwu sun zo sun cinye amfanin gona. Wani kummala da kwarkwatai, ma'ana kwarkwata, kawai sai a ga kwarkwata, kai ta buge-buge, kai ta karkada gemunka, kai ta karkada gashinka, kwarkwata ta cika gari. Wadda fadi'a da kwaɗi, kawai sai ga kwaɗi a ɗakinka ne, a ina ne, cikin ruwa ne, cikin abinci ne, komai kwaɗi sun baibaye ko ina. Wannan duk Allah suka taɓo, sai Allah ya sauka musu da wannan. Za mu zo tafsirin ayar cikin Suratul Isra'i. Hadda wato kwarkwatai da ruwa ya maimaye garin, da fari da kwarkwata, da kuma da abin da yake na larura, annoba, aka ɗinke da zawayi. Gaba ɗaya aka tsinke da zawayi garin, ba wanda ya rage. Garin wato Banu Isra'ila kenan sun taɓo Allah. Wato shi yasa mu ma manzan Allah ya gaya mana, ya ce idan ba mu yi hankali ba, wawayen cikinmu ne za su tsokano Allah, sai Allah ya fushi da mu.
Ta shafe mu. Shi sa manzon Allah yake addu'a, a cikin addu'a sai yake cewa Allah kar ka kama mu da abin da wawayen cikinmu suke aikatawa. Domin wawayen cikinmu su suke jawo mana fushin Ubangiji. Ma'ana suna aikata abin da ba san ma fusata Ubangiji suke yi ba. Kai banda rahamar Ubangiji duk ba tuna an shafe mu ba. To Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. To wannan kenan daga cikin abin da yake na sha'aninsu. To bayan wannan, a ciki wasu malaman suka ce abin da ake nufi da albayyinata a nan shine attaura da abin da yake cikinta na wato ainihin ayoyi da dalilai akan aiko annabi Isa, ai Annabi Musa, da aiko shi. To amma sai suka ƙi. To Allah cikin ƙarshen aya ke cewa ba ma ayatin mufassalatin, amma me fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, in ji Allah. Yace bayan duk wannan ayoyi da kuma wanda suke rababbu a bayyane, fastakbaru, sai suka yi girman kai. Wa kanu qauman mujrimi, suka zama daga cikin mutane mafiya girman kai, mutane wanda suke mujrimai masu bijirewa al'amarin Ubangiji. Wannan su ne banu Isra'ila. Me Allah ya ce?
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Na'am.
قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa id akadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa asayna wa ushribu fi qulubihim al-ijla bikufrihim qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da waɗannan banu Isra'ila, wa id akadna mithaqakum, tuna yayin da lokacin da muka riki alƙawarin banu Isra'ila, tafsirin ta ya gabata, wa rafa'na fawqakum ad-dura, wato muka ɗaukaka dutsen Duri Sina a kansu, ku zo ku karɓa ma atainakum, abin da muka zo muku da shi muka baku, bi quwwatin, da ƙarfi, wasma'u, ku ji ku saurara. Qalu, sai suka ce sami'ina, mun ji, wa asaina, mun saba, ba za mu ba. Wannan ba su ne banu Isra'ila. Sai suka ce wa asaina, ba za mu ba, mun saba. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, sai aka shayar da su bautar dan maraki a zuciyarsu, ma'ana aka sanya musu san dan maraki a cikin zuciyarsu. Qul, Allah ya ce bi isa ma ya'murukum bihi imanukum, tir da abin da imanin naku da kuka ce kun yi imani, to tir da abin da imanin naku yake umartar ku da shi na bautar dan maraki. In kun ce kun yi imani, to tir da imanin naku, in kuntum mu'minin, in kun ce kun yi imani. To kamar yadda ya zo yake cewa wa in akadna misaqakum, tafsirin ta ya bayana, ya gabata kamar yadda yake. Wa rafa'na fawqakum ad-dura, shi ma bayanin sa ya gabata. Ku zu, Allah ya ce ku karɓa, ku riƙa ma atainakum bi quwwa, abin da aka zo muku da shi da ƙarfi, wasma'u ma ta'muruna bihi sima'ul qubul, ku karɓa, wato ku riƙa, sannan kuma ku saurari abin da aka umarce ku da shi, wato sauraro wanda yake mai kyau, sauraro wanda zai kai ku zuwa ga yin aiki da abin da kuka saurara kuma aka umarce ku da shi. Qalu samina sai qaulaka, sai suka ce mun ji faɗin naka ya kai Annabi Musa, wa asaina amraka, ba za mu bi umarnin naka ba, mun saba. To a nan gurin malamai suka ce, shin da baki suka yi maganar ko aikinsu ne tabbatar da haka? Kaji adalci na malamai. Shin da baki suka faɗa suka ce wa asaina, ba za mu bi ba, tun daga Allah ya kawo mana, mu kuma da abin da Allah ya kawo mana, mu kuma ya shaide mu cewar sami'ina wa ata'ana, mun ji kuma mun bi, mun yadda da abin da ya zo daga Allah ne, mun sallama. To sai ake tambaya, shin su da baki suka faɗa ko kuwa da zuciya suka ƙudirce, aikinsu ya bayyana haka? Wasu malaman suka ce eh, aikinsu ne ya bayyana haka. Wasu suka ce kai, banu Isra'ila ne, da baki suka faɗa, ba abin da ba za su faɗa ba, komai faɗa za su, in dai banu Isra'ila ne. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, ay kana da hubbu qulubihim Kama yukalidu shirab, sai aka shayar da zukatansu san ɗan maraƙi, kamar yadda mai shan abu ko mai wato ainihin aka gwamanya abu, to sai aka gwamanya tsakanin soyayyarsu ta ɗan maraƙi a cikin kafircinsu, aka haɗa sai zama suna son bautar ɗan maraƙi. Bi kufrihim, da kafircinsu. Kul lahum, ka faɗa gare su, bi isa shay'an, tun da wannan abin da ya amurkum bihi imanukum, imaninku yake umarta ku da shi, imaninku da yake umarta ku da shi, cewar kun ce kun yi imani da Allah, kuma wai a cikin Attaura aka faɗa haka, ibadatul ijili, na bautar ɗan maraƙi, ku ce wai a Attaura aka faɗa haka. In kuntum mu'minina, in kun kasance daga cikin waɗanda suka yi imani biha, daga wannan abun, kama za'amtum, kamar da kuke rayawa. Ai rayawa suke, ai ba gaskiya ba ne. Alma'ana lastum bi mu'minina, ma'ana a nan gurin ba mu'minan ba ne, li'anna al-imana, domin shi imani, la ya'muru bi ibadatul ijli, baya umarni da wato ainihin bautar dan maraki. Wal muradu bi aba'uhum, ay fa kazalika antum lastum bi mu'minina bit tawrati wa qad kazzabtum bi Muhammadan, wal imana biha la ya'murukum bi takzibihi. Malam yake cewa ai abin da ake nufi a zahiri na ma'ana shine iyayensu da suka yi bautar dan maraki, su kuma suka kafircewa Attaura, sannan suka ƙaryata annabin mu shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka ƙi imani da shi, suka ƙi wato tabbatar da umarninsa, kuma suka dinga ƙaryata shi. Ai sun ce lasta marsala, ko ba aiko ka akai ba. Wani gun kuma suka ce majnunun. Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasdirun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ya tsarkake manzon Allah. Wani gun suka ce bal huwa sha'irun, wai mawaki ne manzon Allah. Wani gun kuma suka ce boka ne, kahinun. Allah ji ya wanke ce, ya wanke shi ce ba mahaukaci ba ne, ba kuma mawaki ba ne. Kai a wani gurin ma Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'umul gawun, mawaka da masu bin su ma halakakku ne. Sai dai malamai suka ce ba mawaka gaba ɗaya ba, waƙa ta batsa da rashin hankali da rashin mutunci, ita Allah ya ce da su masu yi da masu bin su duka halakakku ne. To a nan gurin idan ka kalli cewar sun karyata manzon Allah, to ya za su yi imani da shi? To amma me Allah ya ce? Mu ji daga Allah, me Allah ya ce?
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Wai sai suka kama cewa suna faɗi cewar wai ai a wato ranar lahira tasu ce, kamar yadda aka faɗa a baya suke cewa in ma za a wato yi musu azaba sai wasu 'yan kwanaki 'yan kaɗan. Suke cewa ai lahira tasu ce, abin nasu ne. To sai Allah ya musu raddi yake cewa qul in kanat lakumud darul lakiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqina. Allah ya ce kul, ka faɗa gare su, in kanat lakumud darul lakiratu, in kun ce lahira ta ku ce ku kadai, aljanna ta ku ce, inda Allahi, a gurin Allah, khalisatan min dunin nasu, ke bance banda wato sauran mutane, fatamannawul mauta, in kun isa ku yi kwaɗayin mutuwa. Ku yi kwaɗayi ku raye cewar ku mutu, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Ai ba za a shiga aljanna ba sai an mutu ko? To suka ce sai Allah ya ce to in kun ce aljanna ta ku ce, to ku yi kwaɗayin mutuwa. Yahudi kenan. To amma me Allah ya ce?
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce walai yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Walai yatamannawnahu abadan, ba za su taba kwaɗayin wato ainihin mutuwa ba, abadan, har abada. Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka tsawarwata, ma'ana suka aikata. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne ga aikin azzalimai da kuma azzaliman. To hadisi ya tabbata daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana yake cewa ba za su taɓa kwaɗayin mutuwa ba Yahudawa, kuma ba sa tunanin mutuwa. Sannan kuma manzon Allah ya ce mana da za su yi kwaɗayin yanzu ba Yahuda ya rai a zuciyarsa in mutu, ko ya kalli sama ya ce yanzu in mutu, to a take zai mutu, ba zai kai labari ba. A yanzu ice in mutu, to a yanzu zai mutu. Ba za su kuma taɓa iya yin wannan ba. Yanzu in ka samu Bayahudi, ba abin da ya tsana a zuciyarsa sai zancen mutuwa, baya son mutuwa, kuma a haka yake cewa aljanna ta sace. To kuma Allah ya alƙawarin ai sai an mutu za a shiga aljanna. To amma kuma wai gashi suna son aljanna ba tare da son mutuwa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana cewar muminai su kuma, mumini shine wanda zai wuce ma ta kabari saboda bala'in duniya da wahalar duniya, ya ce ya laitani, ya kai cona, laukunta sahibu hazal makani, ina ma ni ne a wannan guri cikin wannan kabari. Ma'ana babu komai a duniya sai bala'i da fitina. To mun zo lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake shiryar da mu mu'minai, yake cewa uzkuru hadimal lazzati, ku dinga wato tuna mai yanke jin daɗi, wahiyar mauti, ita ce mutuwa. Eh, za ta zo ta raba tsakanin ɗa da uwa, ta raba tsakanin miji da mata, ta raba tsakanin wato masoyi da maki, ta raba tsakanin wanda take so. Wannan ita ce mutuwa. Amma mutane yanzu ba sa wa'azantuwa da mutuwan nan. Kuma idan ka mutu ba za ka dawo ba. Abinda ka shuka na alkhairi a duniya shine zai tadda kai cikin kabarinka. Abinda ka shuka na sharri shine zai tadda kai a cikin kabarinka. To mutane yanzu ba sa wannan tunani. Eh, to amma ne su kuma Yahudawa, mu dawo maganarsu. Dama Allah ya gaya mana cewa walan yatamannawnahu, wannan fa lamun ce ta kasamiya, lamun ce ta rantsuwa, wallan lamun kasmiya. Wallahi Allah ya ce ya rantse, walan yatamannawnahu, ba za su taba kwaɗayin ta ba fafau har abada abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannun suka tsaurata. Mai hannun suka tsaurata shine kafirci da iskanci da rubutu na ƙarya da kuma mai kashe musulmai da kashe annabawa. Ai sun kashe annabawa, mun yi bayanin a baya. To malam ya kawo wannan yake cewa e kullahum, ka faɗa gare su, in kanat lahum ad-darul lakiratu, in sun ce ai ayil jannati, aljanna su ce, ma'ana lakiratu a nan ai darul jannati. In sun ce aljanna ta su ce inda lahi kalisatan, su kadai a gurin Ubangiji, min dunin nasi, koma bayan sauran mutane, kama za'amtum, kamar yadda suke rayawa, fatamannawul mauta, to su yi kwaɗayin mutuwa, in kuntum sadiqina, in sun kasance wato ainihin su masu gaskiya ne. Ma'ana a nan wato sharaɗi ne na ba za a mutu ba, sharaɗi ne cikin sharuɗa ne guda biyu. Idan sun ce su muminai ne, gaskiya suka faɗa, to su yi kwaɗayin mutuwa in sun isa. To amma me Allah ya ce?
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wama huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malu. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, yake cewa wala tajidannahum, zaka samu lamun ɗin nan, Allah ya ce lamun ce lamun kasamiya. Allah ya rantse ya ce la wallahi na rantse, la tajidannahum, zaka same su, ahrasan nasi, mafiya kwadayi daga mutane, ala hayatin, a bisa rayuwar nan ta duniya. Aharasi sun fi kowa kwadayi, min alladhina ashraku, daga cikin ma waɗanda suke mushrikai, sun fi sauran mushrikai, sun fi nasara, sun fi majusu, sun fi ƙurashawan Makka kwaɗayin cewar su yi rayuwa a duniya. Sun fi kowa kwaɗayi akan kuma cewar su ne suke ƙaryata cewa su da mushrikai suke ƙaryata cewar ba za a tashi ba, babu zancen wuta, ai duk ƙarya ne, duk inkari suke yi akan haka. Yawaddu, suna yin tamanni, suna kwaɗayin, ahaduhum, ina ma a ce ɗayansu, lauyi ammaru alfa sanatin, ina ma za a raya shi shekara 1000, shi da so zai. Allah na tuba wannan wahalar rayuwar, me za ka so a rayuwa a ciki?
To amma bai Yahudi duk inda ka gan shi da jan kunnensa, so yake wa al'araya shi alfa sanatin, shekara 1000. Eh, shi burin Yahudawa kenan. Allah ya ce za ka same su daga ciki sun buku suna kwaɗayin ina ma za a raya su shekara 1000. Wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi. Allah ya ce ai wannan ba zai nesanta su daga azabar da Allah ya tanada a gare su ba idan an raya su shekara 10,000 ba 1,000 ba, kai ko 100,000 ma, wannan ba zai nesanta su daga azabar Allah ba. Eh, ayyu ammar, ko da za a raya su sama da shekara 1000. Wallahu basirun bima ya'malu. Allah madaukakin sarki mai gani ne. Idan ka karanta da bima ya amalun yayi, idan ka karanta da bima ta'amaluna qira'a ce duk yayi. Wallahu bima ta'amaluna ko bima ya amaluna. Eh, wallahu basirun bima ta'amalun ko bima ya amalu. Allah madaukakin sarki mai gani ne da abin da suke aikatawa. Eh, fayujazi, ya halatta Allah madaukakin sarki musu azaba, yana kauda kai ne kawai domin jirkintawa zuwa gare su. To amma ba su sha'anin wato abin da yake na kafirai, ka san ko ina sai sun yi barna. To a cikin wannan abin da malam zai ja ayar gaba, sai Ibnu Suriya. Ibnu Suriya wani kafiri ne, mushriki ne. Ibnu Suriya sai ya kama tambaya, yana tambaya ga manzon Allah ko yana tambaya ga Umar, sai yake cewa wai wane ne yake zuwa da wahayi minal mala'ikati, daga cikin mala'iku wane ne yake zuwa da wahayi? Faqala Jibrilu, sai aka ce da shi Jibrilu ne. Faqala huwa aduwana ya atiya bil azabi, dama shine wannan maki namu da yake zuwa da azaba. Walau kana Mika'ilu, amma kaga fa inda Mika'ilu ne la amana, to da za mu yi imani da abin da duk yake kawowa. Li'annahu ya'tiya bil khasabi was salmi, shine yake zuwa mana da ruwa da iska mai daɗi. Eh, to wannan fa kenan suke faɗan wannan. To amma tunda Jibrili shi yake zuwa da azaba, to ba za mu imani da shi ba. Eh, to sai me Allah ya ce?
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Allah subhanahu wataala ya ce mana sai suka ce kul man kana aduwwan li Jibrila. Allah ya ce a faɗa gare su, man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Allah subhanahu wataala ya ce a faɗa gare su, kul, a faɗa gare su, wato a faɗa musu cewar man kana aduwwan li Jibrila, wanda ya kasance maƙiyi ga mala'ika Jibrilu. Eh, tunda sun ce ai sun tunda shi ke zuwa da azaba ko su ba sa san shi, tunda dai shi ke zuwa da azaba sun ce sun tsane shi. To a faɗa gare su man kana aduwwan li Jibrila, wanda duk ya kasance maƙiyi ga Jibrilu, eh, fa innahu nazzalahu, ai anzala alqur'anu, domin shine yake zuwa da alqur'ani ala qalbika, yake zuwa da qur'ani a zuciyarka bi izini, ma'ana bi amrillahi, da umarnin Ubangiji, da izinin Ubangiji, e iradatullahi, da nufin Ubangiji. Musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskata abin da yake gaba gare shi ko gaba gare su, e qablihi min alkitabi, na daga at-taura da injila. Wa hudan min ad-dalalati, kuma shiriya ne daga bata. Wa bushra bil jannati, kuma bishara ne da aljanna lil mu'minina, ga mu'minai. Sai Allah ya ƙara cewa ne
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwan lil kafirin. Ma'ana a nan gurin adafi na wannan ci gaban aya cewar Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, wanda duk ya kasance maƙiyi ga Allah subhanahu wata'ala, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah. A nan gurin malamai suka ce jam'i aka yi aka dunkule, ma'ana dukkanin mala'ikun kowa ya shigo, wa mika wa rusulihi, da manzannin Allah, ma'ana wanda ya kafirce wa Allah da mala'ikunsa Da manzanninsa, wa Jibrila, da mala'ika Jibrilu. Ko ka karanta wa Jibrilu ko wa Jibrila, duk sunan mala'ika Jibrilu ne. Min ad-dalalati bi kasr al-jimi wa fataiha bila hamzin wa biha biya'un wa dunaha. Akwai ya zo da ya'un ba tare da hamza ba. Akwai wani gun kuma ya zo wa Jibra'ila, wata qira'a kenan, wata qira'ar kuma wa Jibrila kamar nan. Wa Mikala, da mala'ika Mika'ilu. Wannan malamai suka ce an yi haka ne don a fitar da girman mala'ika Jibrilu, a nuna fifikon, sai sa aka ambaci sunansa gaya bayan an ce wa mala'ikati, da mala'ikunsa, sai aka ƙara fito da sunansa, wa Mikala, da sunan mala'ika Mika'ilu. To wannan girma ne gare su. Wa fi qira'atin, ya zo kuma a wata qira'ar nan an ce wa Mikala ko, to wata qira'ar kuma ya zo da wa Mika'ilu bi hamzin wa ya'in, wa fi akirun bil ya'i, ya zo da wannan qira'a wa Mika'ilu. Fa inna Allaha, to haƙiƙa Ubangiji madaukakin sarki, aduwwan lil kafirin, maki ne ga kafirai, ma'ana mai narko ne na azaba. To a nan gurin malamai sun yi maganganu kamar yadda suka ce, kamar yadda mun kawo sababin ayar saukarta ko mun kawo muka ce Ibn Suriya, Ibn Suriya shine dalilin da ya zo ya tambayi Sayyidina Rasulullahi. Mun yi magana akan haka, ya ce tun da dai Jibril ne ke saukarwa, to su ba za su yi imani ba. To abu na gaba kuma, fa innahu nazzalahu ala qalbika, damiri ne, fa innahu wa kenan ke saukar da wahayi? Jibrilu. To shine adafi ne, damirin kansa ya koma fa innahu ɗin nan damiri ne ila Jibrilu, ai ya hatamilu. To a nan gurin ya ɗauki ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko shine fa inna Allaha nazzala Jibrilu ala qalbika, Allah na saukar da Jibrilu, yana saukar da Jibrilu a bisa ya kawo wahayi zuwa ga zuciyarka. Wannan ma'ana ta farko kenan, ma'ana da aka ce fa innahu nazzalahu ala qalbika. Ma'ana ta biyu, fa inna Jibrilu nazala bil Qur'ani ala qalbika wa kassal qalbu bi dhikri li annahu mawdu'ul aqli wal ilmi wa talaqqa al ma'rifa. Anan gurin ma'ana ta biyu malamai suka ce domin Jibrilu shine yake saukar da wahayi na Qur'ani a bisa zuciyarka, sai aka keɓanci zuciya kamar yadda malai kawo akan cewar ita ce matattarar zikiri, ita ce matattarar hankali, ita ce matattarar ilimi, ita ce matattarar sani, kamar yadda malam ya kawo. To a bisa wannan dalili na ambatan Jibrilu, wato domin a nuna zargi ga su waɗanda suke ƙin Jibrilu, a kuma yi musu raddi zuwa ga ƙiyayyarsu ga Jibrilu, cewar Allah su ma baya san su, me za a yi da su, Allah yana ƙin su, waɗannan kenan. To bayan haka, a bisa ayar gaba malamai suka ce wanda ya tabbata kamar da Imamul Mawardi ya kawo, yake cewa abin da ake nufi da Jibrilu da Mika'ilu sunaye ne guda biyu. Ɗaya sunan ana nufin Abdullahi, ɗaya kuma ana nufin Ubaidullahi. Ma'anar sunan mala'ika Jibrilu shine Abdullahi, ma'anar Mika'ilu shine Ubaidullahi. Malai ke cewa kamar yadda Ibn Abbasin ya kawo, yake cewa idan ake ce wa Jibir huwa abdu, in an ce Jibir ma'ana abdu, bawa kenan. Wa Mika, idan an ce Mika huwa Ubaidu, shi ake nufi da Ubaidu. Fakana Jibrilu, sai aka haɗe zama Jibrilu Abdullahi, shi kuma wa Mika'ilu Ubaidullahi. Haza qauli Ibn Abbas, wannan ne faɗin Ibn Abbas, kuma babu saɓani gurin malaman fassara. To a nan gurin malamai suka ƙara da cewa shi kuma il ɗin nan na ƙarshe shine Allahu. Eh, shine Allahu. Malaman tafsiri suka ƙara da cewa an ce Israfilu shine Abdurrahman. Eh, wannan a cikin ma'anar wato sunayen mala'iku. Eh, na'am.
Shi mala'ika abin nan, shi Mika'il, shi mene aikinsa?
Mala'ika Mika'ilu ai shine aka ce shine mai saukar Mika'ilu ko shine mai saukar da ruwa da sauransu, abin da ya shafi abin da za a yi damunar bana, ruwa da sauransu, to shine aikinsa kenan. Eh, shine wannan shine abin da ya tabbata. To kuma sai abin da ya biyo baya bayan wannan duka Allah ya musu raddi cewar sun ƙi yin imani. To sai Allah yake cewa ne:
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات.
Ibn Suriya, kamar yadda Ibn Abbasin ya kawo, Ibn Suriya ne ƙara tambaya, yake cewa ya Rasulallah, ya Muhammadu, tunda su ba su yadda manzon Allah ba ne, sai suke cewa ya Muhammadu, ma ita na bi shay'in na arifuhu wa ma anzala alayka min ayatin bayyinatin fanattabi'uka biha. To sai aka saukar da wannan aya cewar ma'ana abin da yake cewa ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, subhanallahi, ma ji ita na bi shay'in, baka zo mana da wani abu ba na arifuhu wanda muka san shi, me ka zo da shi? Baka zo mana da komai wanda muka sani ba. Wa ma anzala alayka min ayatin bayyinatin, kuma ba ma fa a saukan maka da wasu ayoyi sanannu ba, wasu ayoyi bayyanannu. Ka ji fa duk tsagewa da wata yayi da duk abin da aka yi na ayoyi, mu'jizozi kala daban-daban, ga Qur'ani ma shine babban aya, amma su kuwa yake tambaya, yake cewa wai ba a zo da ayoyi ba. To shine Allah yake cewa, yake gaya musu, yake cewa walaqad anzalna ilayka ayatun bayyinatin, ya Muhammadu, hakika mun saukar da ayoyinmu a gare ka ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ma'ana mun saukar da ayoyinmu wato a gare ka, ayatun bayyinatin, ayoyi wanda suke bayyanannu, wadihatun, ma'ana wanda suke bayyanannu sanannu. Malai yake cewa halu radda li qawli Ibn Suriya lin nabi ma jitana bi shay'in, ma'ana raddi ga Ibn Suriya da ya zo cewa manzo Allah baka zo da komai ba, ba a zo da komai na ayoyi ba. Wa ma yakfuru biha, Allah ya ce ba kowa ne ke kafircewa ya butulce wannan ayoyin ba, illa alfasiquna, face a'a wato fasikai. Allah ya ce mi?
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa a bisa wancan haƙƙi na wato da Allah ya ce ba kowa ne ke butulcewa ya kafirce ba sai kafirai, sai Allah ya ƙara cewa awa kullama ahadu ahadan nabazahu fariqun minhum bal aktsaruhum la yu'minun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa a bisa wanda yake cewa a kafaru biha, kun kafirce wannan ayoyi, aw kullama ahadu Allah, wanda duk yayi alƙawari da Ubangiji, ahadan alƙawari, alal imani bin nabi in karaja, cewar idan manzo ya zo ya fito za ku yi imani da shi, awan nabiyyu alla yu'awanu alaihi almushrikuna, kuma za ku taimake shi, ba za ku bari mushrikai su cutar da shi ba. Na bazahu ai darahu, sai kuka yi jifa da wannan abun, fariqan minhum ko fariqun minhum, ‘yan kaɗan ne daga cikinsu, wani yanki, ma'ana ‘yan kaɗan ne, ma'ana inkari ne a bisa istifhami, ma'ana fahimtarwar cewar inkari akan cewar ‘yan kaɗan, bal aksarahum la yu'minun, mafi yawa ma daga cikinsu ba su imani ba. Inkari akan abin da suke cewa na sun yi imani. Kuma shi ma nan Ibn Suriya inkari ne gare shi da raddi gare shi da ya zo yake magana akan cewa wai ba a saukar da komai ba na ayoyin Allah, ba a yi komai ba na ayoyin Ubangiji. Allah ya masa wannan raddi, kuma aka yi masa kaca-kaca, aka ce an saukar da ayoyi wanda suke bayyanannu, ma'ana mun ce ayoyin nan mu'jiza kenan, tun daga kan Alƙur'ani mai girma. Dama Alƙur'ani mai girma shine mu'jizar manzon Allah mafi girma, kuma a cikin wannan wata na Ramadanu a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani. Bayan a cikin wannan wata na Ramadanu aka saukar da Alƙur'ani, a cikinsa ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tadarusu na Alƙur'ani sau biyu a shekarar daga ita manzon Allah ya wafati. Jibril ya zo suka yi tadarusunsa sau biyu. Wannan kenan. Sannan banda a sauran mu'ujizozi wanda mun sha faɗansu a wannan majalisi mai albarka. To a me Allah ya ce?
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun.
Allah subhanahu wataala yake cewa a bisa wannan haƙi walam a bisa wato da ya ce aksarahum la yu'minun, mafi yawan su ba su yi imani ba. Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi, yayin da manzo ya zo musu daga wajen Allah, ai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, shine annabi Muhammadu tsira da aminci su tabbata gare shi, musaddiqul lima ma'ahum, yana mai gaskatawa da abin da ke tare da su. Na baza fariqum min alladhina utul kitaba kitaballahi, sai waɗannan daga cikinsu wani yanki suka yi wato ainihin jifa da abin da ya zamanto sun riƙa na daga cikin littafi na littafin attaura. E min allazina utul kitaba, daga waɗannan waɗanda muka ba su littafi, kitaban lahi, littafin Allah, ai attaura, ai ana nufin attaura, wara azhurihim, ma'ana suka yi jifa da shi a bayansu. Ai lam ya'malu bima fihi min al-iman bir rasuli wa ghairihi, ba su yi imani suka ba su yi aiki da yin imani da abin da Allah ya saukar a ciki ba. Ka annahum la ya'lamuna, kamar cewar su ba san abin da ke ciki ba. Ma fihi min annahu nabiyyun haqq, cewar abin da yake na ambaton manzon Allah a ciki gaskiya ne. Eh, annahu nabiyyun haqq, cewar annabin gaskiya ne. Annaha kitabullahi, cewar wannan littafi littafin Allah ne. A Ibn Fodiyo, ai ko dan Fodiyo, Allah ya kara masa yarda, ya kawo cikin littafinsa ya a cikin waƙe yake cewa, kamar yadda mun sha faɗan wannan baiti, yake cewa min arshi rabbil alamin junuduhu ma fil wara mislu nabiyyi Muhammad qad kudda bit tawrati na atu nabiyina bal fi zaburi sifati hadha al murshid injilu Isa shahidun bi sifatihi. Yake faɗa yake cewa min arshi rabbil alamin junuduhu, tun daga al'arshin Ubangiji, rinjunonin Ubangiji na mala'iku, yake cewa ma filwara misul nabiyyi Muhammadin, babu wani wanda ya kai darajar manzan Allah, babu wani wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa qad kudda fit taurati na atu nabiyina, ya ce kai bari an saukar a cikin littafin at-taura ambatan manzan Allah. Ai annabi Isa, ai Annabi Musa ya ba su labari cewar annabin zai zo, shine Allah yake shaidan haka, yake cewa ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu na cikin su, amma da ya zo sai suka kafirce masa, suka ce ba za su yi imani da shi ba. Manzon mu sallallahu alaihi wasallam yake cewa injilu bal fi zaburi sifati hadha al-murshid, zaburan mata annabi Daudu ita ma cike take da ambatan manzon Allah da sufofinsa, kamar yadda Allah ya ba mu labari in annabi Dauda yana karanta zabura, tsuntsaye da duwar wasu ne ke saurara. Malamai suka ce ai ba komai ne a ciki ba, siffofin manzon Allah ne masu daɗin nan, masu daɗin karantawa da daɗin sauraro. Ya ƙara da cewa injilu Isa shahidun bisifatihi, injilan nan ta annabi Isa ta shaida da siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai hakan ya tabbata ko inda annabi Isa yake gaya musu yake cewa annabi zai zo min ba'adi ismuhu Ahmad, zai zo bayana sunansa Ahmad, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama. Yayin da ya zo sai suka kafirce, suka butulce masa, suka ƙibinsa. To kaga magana ta fito. Dama malamai sun ce lokacin da duk za a turo kowane annabi bayan an yi alastu bi rabbikum, cewar in za a turo annabi za a tsaye da shi a tambaye shi cewar idan da kana cikin da'awar annabcinka za a ce ma ga annabi Muhammad ya bayyana, ya za ka yi? Sai ya ce zan ajiye annabci na in ajiye da'awa ta in bi shi. Sai a ce to ka cancanci annabci, an baka. Haka aka yi ta yi, kowa ba a samu wanda ya ce ba zai bi manzan Allah ba. To daga ƙarshe ma Annabi Musa kwaɗayi yake ina ma a tashe shi a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dan daɗinta, dan ni'imar da Allah ya mana. Kai mu gode wa Allah. Eh, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Eh, Allah mun gode maka. Wannan in ni'imar addinin musulunci kenan, ni'imar da Allah ya mana ta kasancewa a cikin al'ummar manzan Allah. Eh, wannan ba kowa Allah yake nufa da yin imani ma da hakan ba. Eh, ba kowa Allah yake nufa ba, sai ɗaiɗai, sai wanda Allah ya so. To idan ya zo Ka yi imani, ka sallama, ka bi kawai, karkaja ba a ja da hurumin Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a tarihi kamar yadda yake ba a taɓa yin kyakkyawan mutum daga sama har ƙasa kamar sa ba. Ba a taɓa kyakkyawa wanda dirinsa da kyansa da siffofinsa suka bayyana tsabtsab ya zama ɗan ɗagwas-ɗagwas kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka je ka duba cikin bayan siffarsa ta akalaƙiya a ƙur'ani, za ka duba siffofinsa na zatiya, shakhsiya, yadda ya zo cikin hadisi, kamar yadda Ummu Ma'abadin ta kawo, kuma kamar yadda in ka je kana karanta littafin Ashafa, Alƙadi Iyadi ya kawo su gaba ɗaya siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka dinga siffanta siffofin manzon Allah daki-daki, ba dogo ba ne can, ba gajere ba ne, ba kuma ba fari ba ne fau, ba kuma baki ba ne. Shi manzon Allah ba mai kwalaluwan ido ba ne, ba kuma mai ƙananu ba ne, ba mai hanci dogo ba ne, ba kuma mai nanannan hanci ba ne. Haƙoransa a shirye suke, gashinsa a jere yake, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine manzon Allah. To kuma duk sun shaida da wannan siffofin. Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai suka ƙi imani da shi, suka ƙi sallamawa gare shi. To a nan za mu dakata, insha Allah gobe za mu tashi labari kuma akan wato shaidanu da abin da ya shafi kisar Annabi Sulaimanu. Za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu a lada. Abin da muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, muna roƙonka Allah subhanahu wataala ka yafe mana. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi azuminmu, Allah ka karɓi tsayuwanmu, Allah ka karɓi addu'armu, Allah ka biya mana bukatunmu. Wannan kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da wahalar rayuwa, Allah ya Ubangiji ka yayi mana. Allah ya Ubangiji, zafi Allah da yake da muke cikin zafi, Allah ka ba mu cewa lafiya, Allah ka iya mana. Masu cewa mu yi musu addu'a, muna tawassuli da wannan ibada ta azumi, Allah ka biya ma kowa bukatunsa, Allah ka biya ma kowa bukatunsa, Allah ka biya ma kowa bukatunsa, Allah ka yaye mana damuwoyinmu, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وحافظ بلاد المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.